Aya 17,000. Ni wannan magana na faɗa, na ce Kulaini ya faɗa. Da mutane suka zo suka musa, sai na je na ɗauko littafin Kulaini a karatunmu na Umdatul Ahkam, na karanta inda Kulaini ya yi bayanin cewa su Ƙur'anin su aya 17,000 ce, mu kuma namu 6,000 na mai da maitan da wani abu. Kaga nasu ya kusa triple namu kenan. To ka san su yan bid'a kullum abin da suke koya ƴaƴansu, yaran su shine rashin tarbiyya da zagi, ba neman hujja ko dalili ba. Ahli sunna su suke koya wa ɗaliban su neman hujja da neman dalili. Kana gaya yaro abin addini, zai ce to akwai aya ko hadisi? Amma su kuma abin da suka iya sai dai su zagi. Da haka sai suka zo suna cewa wai in kawo Qur'anin ne shi. Na ce Kulaini ya faɗa, amma ka san ita gaskiya dole sai an wata rana sai ta tabbata. A Kibla FM, Fuad ya hirar ɗan Shi'a babba, ya ce su 'yan Shi'a suna nasu Ƙur'anin daban, saboda wannan namu ɗin 95% ɗin sama da ƙarya ne. Yana nan yana yawo a social media. To waɗannan yaran da suka zo suna rashin kunya a daidai wannan lokacin, yanzu me za su iya cewa? Kaji sun ƙara yin bayani? To ba za su ƙara ba. Haka ne musu ƙalubale na biyu na bayan na ja ayoyin da suka tabbatar da wajibi ne kaso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce ma san manzon Allah imani ne, rashin son sa kafirci ne. Amma duk da haka na ce Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani bai kawo sigar umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i cewa ku so annabi ba, bai kawo wannan sigar ba. Amma ayar kul in kana aba'ukum ta tabbatar da wajabci, dole ne ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son sa kai mumini ne, in baka son sa kai kafiri ne. Amma me yasa Allah bai kawo umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ba? Saboda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin san saurayi da budurwa ba ne. Budurwa ka ce za ka ɗauki takarda ko za ka ɗauki waya ka rubuta cewa in ban ganki ba na iya bacci, kuma daga bacci ka tashi, ka ƙarya kake kenan. Ko kuma ka ce ke ce rayuwata, in ka ga wata tafi ta kuma ka koma gurinta, ka ƙarya kake kenan. Shi sa Allah sai ringa amfani da kalmar ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ati'ullaha wa rasula. Allah ya ringa amfani da wannan kalmomin dan ka gane in dai kace kana son manzo Allah sallama, to alamar kana son sa shine kana mai da'a, wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Amma ka san in bid'a dillalan shari sai suka fara yaɗa wai na ce ba ayar da tace a so annabi, kaji ƙarya. To shi ma sai ne musu ƙalubale, na ce to abin da na ce babu su kawo, kuma har yau ba su kawo ba. Kuma in duk malaman su za su haɗu na duniya ma su kawo fi'ili amr na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, wallahi har abada ba za su iya kawo ba. Da haka sai dai su ma ƙarya su ce ka ce kaza bayan kai ba haka ce ba. Yanzu ku da ne bayani a gaban ku duk kun gane. To kamar yadda Allah ya ƙaryata su akan Qur'anin yan Shi'a, haka ya ƙaryata su akan wannan ƙalubalen da ne musu. Da haka yaran su ba abin da za su iya yi, abin da suka koya musu kenan ƙarya da rashin tarbiyya da rashin sana'a. Muna gane har shine shi wanda ya taso da maganar wannan dan shaytaniyun din da ya taso da maganar, wai sai yake ta 500 din da na sa wai ya bi musu. Su kuma da yake talauci ya musu yawa, ba su da sana'a, irin waɗannan yaran in ba Allah ne ya tsare su ba su yin fashi, tunda so suke su ci a banza. Kuma na mai ƙalubale na ce zo mi makabala ni da shi mu tattauna akan matsalar, ba zai iya ba, saboda ya san ba zai iya ba, kuma ya san ba ma haka nace ba. To ma'ana wannan aka ce dalilin da yasa suka samu wannan sakamakon shine gaskiyar da suke akai. Wa anna naila zalikal jaza'i yakunu bi sababi sidqi alladhi kanu alayhi. Samun wannan sakamakon ya kasance ne saboda gaskiyar da suka kasance a kanta. Shi sa Allah ya ba su matsayi mai girma na gaskiya saboda sun tsaya akan gaskiya. Me ake so akan ka? Duk abin da za ka yi, kai gaskiya. In za ka yi wa'azi, kai gaskiya. In za ka yi nasiha, kai gaskiya. In za ka karantar da addini, kai gaskiya. Mu'amalarka da kowa da kuma kai gaskiya. Muna gane? To idan kai wannan, to sai Allah maɗaukin sarki ya baka matsayi mai girma. Shi sa ranar alkiyama duk mai gaskiya ba zai da na sani ba. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. Ranar alkiyama Allah zai ce yau ne ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su.
Ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfani su, Allah ya samu da dace. Sai Allah ce qalal kafiruna, sai kafirai suka ce inna hadha la sahirun mubin, lalle wannan matsafi ne mubinun mabayyin. Wai annabi ne matsafi. Me wannan yake nuna ba shine ka gane in ka zo za ka yi da'awa ta addini, makiya gaskiya ba za su girman ka ba. Duk wanda bai san gaskiya ba zai ga darajar ka ba, zai ga kimar ka ba. Da haka zai iya gaya ma dukkan magana da ya ga dama, zai iya sama dukkan sunan da ya ga dama. Saboda su kullum marasa gaskiya su gani suke da suna za su bata mutane ko tafiya. Manzala su ce mai majnun, su ce mai sha'ir, haka suke gaya masa, su ce mai sahir. Allah da kansa ya fito ya raddi, su ce sha'ir. Allah ya ce wa ma'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Yace wa ma sahibukum bi majnun. Muna gane ha? To sai daga hatta Ahlus sunna a wani lokacin da suna ake so a bata su da suna ne, a ce wahabiyya sun so su danganta mu da Muhammad ibn Abdul Wahhab, amma suna cewa wahabiyya waye al-Wahhab? Allah. Sai suka je suka danganta mu zuwa ga Allah. Muna gane rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, sai ce me? Innaka antal wahhab. Sai suka ce mana wahabiyya. Sai ba masu bin waliyan da ba su da rijista ba. Muna gane sai mana yan izala. Mai izala take nufi? Izalatul biɗa wa iqamatus sunna, a kawo da biɗa a kawo sunna. To da haka irin wannan sunayen su za ga suna gaya mana. Hatta duk wani mara gaskiya in ya zo sai ya samu malaman gaskiya yana samun suna daban. Sai ga mutum Allah ya yi shi da muni, ga baki, ga bakar zuciya, ga tafiya akan bakar hanya. Da suna za a ringa sa mutane shi sai kowa ya sa mai suna, sunan da za a samu ba kare ba saboda muninsa, saboda rashin kyakkyawa halittarsa. Amma sai gaje na sa mutane sa wannan uban dawa, maji daɗin uban dawa, karuwa kwandila, ɗan daudin malamai. Dan Allah yanzu wannan malanta ce wannan? Ina malanta annan? Kawai wani mutum da ɗan iska ɗan tasha ba kawai ya sa mutanen kirki a gaba, kawai yana cin mutuncinsu. To amma ya manta cewa kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Ya manta. Allah ta'ala shi da mu. Malam ya ce abin da qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin take nufi, ma hadha an-nabiyyu illa sahir, wannan annabi wato matsafi ne. Wallazi jaa bihi sihrun zahirul butlan, abin da ya zo da shi tsafi ne, kana gani ka san ba daidai ba ne. Wai manzo Allah ke ga wannan nabiyul huda bahrun nada sarimul ida, haka ya kira shi nabiyul huda bahrun nada sarimul ida mubiduhum bisayfi wa atwaluhum yada. Amma ga wani ya zo yana ga maganganun da ya ga dama. Allah ta'ala shi da sai Allah ta'ala ce
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Yace lalle Ubangijinku shine Allah Tabaraka wa ta'ala alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da kasai fi sittati ayyam, a cikin kwanaki guda 6. Min ayyamin duniya, na daga ranakun duniya. Yace thumma stawa ala al-arsh, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi. Yudabbiru al'amra, yana gudanar da al'amura. Ma min shafi'in illa min ba'di idni, babu wanda zai yi ceto, ba wani mai yin ceto illa min ba'di idni, sai bayan Allah ya bayar da izinin ayi ceton. Dhalikumullahu rabbukum fa'budu, wancan shine Ubangijinku, Wanda ya halicce ku shine Allah ubangijinku wanda ya halicce ku, fa'buduhu, ku bautata masa, afala tadhakkarun, shin ba za ku astu ku hankalta ba? Kaga za mu hankalta. In mun kalli wannan ayar, na farko Allah ya tabbatar da rububiyarsa ta cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lallai ubangijinku mahalicinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyam, a cikin kwanaki guda 6. Allah ya wannan halitta a cikin kwanaki guda 6. Bayan ya yi wannan, thumma stawa ila sama'i, sannan sai Allah ya daidaita akan al'arshi. Wanda wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi da malamai suke cewa wato Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa a guri bakwai cewa ya daidaita akan al'arshi. Misali, Allah ya faɗa a cikin suratu Taha, ya ce ar-rahman 'ala al-arshi istawa. Wannan shi ne guri na farko. Guri na biyu da har zuwa na bakwai, ɗaya na cikin suratul A'raf, shine inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Sannan sai wannan gurin na cikin suratu Yunus, sai Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, sai ce mai thumma stawa 'ala al-arsh. Daga nan sai.